Haka ba, wani suka ce a mu bu mu yarda ba, waye da ya tafi Nijar ma daga horin shi ya fito. Nace da Allah ku bar wannan zancen, mu mun san abin da ke faruwa a Najeriya. Kawai waɗansu duka shaci huɗu ne suke, amma ni duk magana da zan gaya muku, waɗansu maganganu ba za a faɗi muku ba a bisa kan yanar gizo, amma zan gaya muku kuma insha Allah duk abin da na gaya muku za ku ga ya biyo. To yanzu mu huce wannan fagagin, mu shiga cikin magana ta Nijar da Amurka. To ai mutanen da suke zancen a Amurka ta dawo Nijar, Amurka ta dawo Nijar, Amurka ai daman bata fita ba daga Nijar. Ai akwai daman relation wadda take diplomatic tsakanin Amurka da Nijar, parce qu'il y a l'ambassade des États-Unis au Niger, akwai embassy na Amurka a Nijar. Kuma ai kun gani ai da aka sabo jakadiya tasu a lokacin ma da aka yi kudeta kin, aka turo sabo jakadiya fa a lokacin ta zo. To kun yi zancen wannan, ai daman an ce wannan ne gashi da suna coopération militaire ce, ita ce aka yanke alaka ta wannan harka ta soji, ita ce aka yanke. Amma hulɗa ta diplomasi daman ba a yanke ba mana. Yanzu da suka dawo, kamar sun dawo ne su zo su kwatanta kamar abin da suka yi, su ma sun san ba su kyauta ba, amma tunda yanzu sun ga ƙasashe suna défilé suna zuwa Niger, sun gane an gane su dai yanzu kenan, shine yanzu kawai suka fito dai, suka zo suke kwatanta cewa kamar abin da kamar sun yi nadama, kuma wannan cuta ce. Na ce dai duk da haka dai mu yi tahiya da su, muna sara muna dibin bakin gatari, duk in mun ga wani abu na hatsari za mu bayyana mu ce kaza. A game da motoci da suka ba da, ya yi kyau sai NSP da ba su amshi ba wannan motoci, saboda sai yan cadeau empoisonné, saboda suna so su gani za su yi tester kin su ne ta ga hanyoyi da yawa. Kuma har yanzu zancen su nemi su tarwatsa wayannan ƙasashe ba su bar shi ba, ina gaya muku haka. Kuma tun can baya a cikin fashin baki da nake, ai nace in suka bar Nijar, ƙasashe guda uku suke nema su tafi. A nan haka suka faɗi a Senate kin su, da suka zo a Senate aka zamana aka yi Senate hearing, suka ce to ga inda suke maganganu: Ghana da Ivory Coast da Benin, Ghana da Cote d'Ivoire da Benin. Suka ce nan suke so su kai, suna so a ba su bateau na yaƙi na biyu. General Michael Langley ya ce bateau ɗaya ya mishi kaɗan, a bashi na biyu. Wannan gaban ido na a gaban talabijin na kalle shi a nan Amurka. Abubuwan da suke faruwa ne muke ga muku, ba wani shaci huɗu ba ko wani mai ababe ne kat kat abin da suke faruwa. Kuma duka kamar yadda General Tchiani ya yi magana, duka akwai mutanensa a waɗannan ƙasashe. Duka nasu, duka da nan na nasarin da duka suna nan, 'yan leƙen asirinsu da saura duka suna nan. To wannan shine bayanin ni dai da nake muku. Maganganu akwai wanda ban mu haɗin su a bisa kan yanar gizo, ko ba gaskiya ba? Kawai a dunkule dai za mu je mutane dan su gane dai, mu gaya musu. Wata ran ba abin da kuke so ku ji ba za mu gaya muku, sai ku ce a'a. Duk abin da yake na hatsari in muka gan shi za mu ce a kiyaye dai. To wannan shine. Don kenan wannan cadeau da NCNSP ba su karɓa ba yayi, saboda mutanen waɗannan tunda mun san ba aminan mu ba ne, mutane ne wanda suke nema, tunda har yanzu suna nema sai sun wannan ƙasashe guda uku sai sun tarwatsa su. Har yanzu suna nan bisa kan bakansu sai sun ka demokaradiyya. Kenan ba bari ba za su yi, tunda a nan da aka tambaye shi Michael Langley aka ce wata hanya kaga ta dacewa a waɗannan ƙasashe guda uku, ya kamata mu yi da su? Yace to yanzu ne za mu bi su ta ga hanya ta wani kyauta kyauta. Shine yanzu suka kai mu motocin wannan a gaban ido na, abin da wannan iya cikin plan kinsu da suka yi, suka ce za mu ƙara ƙarfafa wannan abin namu na USAID. Shine wannan za su riƙa ba da wannan kyauta, wannan dan project nasu USAID kin nan, a gashi da suna USAID kin nan da saura, shine za su riƙa yi wane ne suna ba da taimako, su ƙara budget su na USAID kin nan da saura, kuma hallo su ba da taimako taimako. Sai suka tambaya su wani senator da ke tambaye, sai ce aka yi to wai China da Rasha suke samun shiga. Matsalar su China ce da Rasha, kuma matsalar Amurka da Niger ita ce uranium kin nan da gare mu, saboda ba sa son uranium kin mu ya fada cikin ƙasashe wanda suke gani makiyansu ne kamar su Iran. Waɗannan shine matsalar su. Kuma waɗannan ƙasashe dole za mu ƙarfafa alaka da Iran da North Korea ma in ya kama. Makamai har yanzu ba mu kare sayan makamai ba, har yanzu ya kamata mu yi tanadi, babban tanadi. Amurkawa da su da Faransai ba za su bar mu ba, kuma waɗannan su tahiya da mu da su wahala za ta yi in dai muna tare da Rasha. Tun da Rasha in muka fara tahiya da irin waɗannan za su ce to waɗannan 'yan ƙasashen Afirka ba san ciwon kansu ba, ba san abin da suke ba, bari mu bar su da su su tarwatsa su ko su yi abin da suke so. Dan haka Rasha dai za wannan a relation kinmu da Rasha za mu ƙara ƙarfafa ta, da China da Iran da Turki. Iran mutane ne masu aminci. Wannan ni na san Iranian, na zama da Iranian da dama. Avec le Turc aussi, si c'est des musulmans, Turc ba su kin musulmi hakan ga. Turk sun ma Larabawa aminci, ni na hira da Turk in dai abu kan alaka ce da Larabawa. Turk in dai kai musulmi ne. Na zamana da Turkawa, na zamana da Iranian, waɗanda kuma manyan mutane waɗanda suna cikin harkokinsu, waɗanda sun san na siyasa ta ƙasashen da sauransu da abubuwan da suke faruwa. Kuma ina bibiyar siyasa ta Turki da ta Iran duka waɗannan circle su.
Mutane ne wanda suna son haraka ta musulmi, musamman na Afirka da sauransu. Iran ba yawa take alaka da Nijar ba na taimako na bisa kan kowane fanni. To, sur le plan militaire, yau Iran muna iya dogara da ita bisa kan les drones da su da Turk. A wannan Russie, les chars de combat, les wani abubuwa, duka abubuwa na missile da wani na hatsari ne na kare dangi, duk sai mun neme su. Yakin nan sai sun mumushi ko kusa ko nesa, Allah kiyaye kawai. Amma har yanzu suna neman hanyar da za su samu su shigo ne fa. Ina gaya muku, wallahi sun matallahi, yakin nan ba su bar shi ba. Kasashen wannan har yanzu suna déranger kinsu. Har yanzu ils cherchent les voies et moyens wanda za su zo su yi déstabiliser kinmu. Ils n'ont pas dénoncé, ba su yi renoncer kin wannan projet na déstabilisation kin ba. Suna nan har yanzu, iya nan sur la table. A yanzu haka anan suna maganganun wannan. To, don haka mu kiyaye, mu san tahiyar da zamu yi da Amurkawa. Kuma ba Amurke abin da zaka iya tahiya da shi prix palo, zaka huto mishi, ka huto mishi prix palo, ka gaya mishi babu wani kwana-kwana. Kamar yadda Abdulrahman Tchiani ya faɗi, ya ce yanzu waɗanda da su muka yi tahiya da su, yanzu in sun dawo sun ce kaza, za mu ce in ba za ku bi ba aƙidar mu da muka sa kai na ceton ƙasar mu, na kare hakkin ƴan ƙasar mu da dukiyar ƴan ƙasar mu, ya ce to tahiya ba za ta yi ba. Da haka vraiment président Tchiani, il a été clair, kuma na yi imani da maganar da ya faɗi. Eh, ya faɗe shi tsakanin shi da Allah, kuma ni na yi imani da hakan. Shi yasa muke accompagner kin su, shi yasa kuma muke taya su addu'a, Allah ya kama musu, Allah ya taimake su, duk wani abu da zai cutar da su Allah ya kare. To kenan Amurka mu kiyaye da su, mu kiyaye da su. Wannan abin da suka faɗi ne wa, ils tiennent à la démocratie. Sun ce ils vont passer par tous les voies et moyens wanda za su dawo ƙasashen nan namu. Kenan mu yi hankali kawai. Il faut renforcer nos liens, nos relations avec Turquie, avec Iran, avec gashi da suna Turquie, Iran et puis Chine sur le plan gashi da suna du business, et de l'autre côté North Korea. Babu ruwanmu. North Korea wannan Kim Jong Un, komi sai ya baku. Kim Jong Un ko kowane irin missile, kowane irin abu na kare dangi sai ya baku. Wannan shirye-shirye ne ake ho yanzu, guerre de proxy ne ake yi yanzu. Kun ga les terroristes sun ce drone ne za a fara koya musu. Ana koya musu, ba yau ba na muku zancen wannan. To yanzu drone kin ƙarshen ta ba terrorist ba za su riƙa halba, tunda sun ga yanzu muna nan muna neutralize kin terrorist kin ko su da kansu za su riƙa jeho drone kin, su ce terrorist ne suka jeho. Tunda har yanzu mu ba mu san wa'annan abubuwa ba. To duk lokacin da muka fara ganin an fara jeho wa'annan abu na rocket da wani mi, population civile suka yi, ils vont psychoser la population et puis to yanzu shikenan, daga nan abubuwa za ga kenan. Dan haka il faut qu'on se prépare. Ba wani tsorata mu ba ne nake yi, me abubuwa sai dai éventualité, abubuwan da suke iya faruwa ne. Taw dan haka kenan qu'on soit à nos gardes, mu kula sosai. Taw sai mu dawo yanzu bisa kan wannan gashi da suna kenan harka alaka ta diplomasiya. Daman Nijar da Amurka ba a yi rompre ba, dama akwai alaka ta diplomasiya tunda akwai ambassador kinsu a can. To don kenan akwai donc vraiment wannan relation diplomatique wannan da mu da su, kenan babu wani matsala a cikin wannan dan sun zo. Cadeau kuma da ba su amsa ba yayi kyau. Allah kaɗai san abubuwan da za a sa na na'ura ko nami da sauransu, waɗanda duka za su riƙa samun renseignement daga cikin su. Ai ko drone da ake da saura, kowane drone da ake ayya da duka sai da système de renseignement, kuma su ma irin waɗannan duka les chars de combat da sauransu, duka suna device da ake sawa a cikin su. Taw mu huce wannan fagagin kenan. Wannan shine dai, alhamdulillahi, vraiment j'ai apprécié yanda 'yan CNSP suke tafiya da al'amuransu da waɗannan ƙasashen waɗannan. Mu kula da su, mu kula da su sosai. Taw Allah sa mu dace, kuma Allah ya kare ƙasashen wannan namu. Yanzu sai mu dawo a game da abin da ya shahi election na Amurka. To election na Amurka an yi.